Rana 8 ga watan 8, 8 ga watan Sha'aban, bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 43, wanda ya daidai da 11 ga watan 3 miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan lissahin ya tabbata, shekara 2000 da shekara 22. Ibada da muka gabatar, Allah ka karɓa muna. Abin da ya rage muna, musamman zuwa ga wata mai albarka, watan rahama, watan tausayi, watan Ramadan, Allah ka gwada muna Ramadan, ka ba mu ikon aikata ibada ciki, kuma ka samu duk abin da ake samu na rahama da gafara da ɗiyautawa daga shiga wuta. Yan uwa musulmi, huɗubar mu ta yau tana magana akan tausayi da rahama tsakanin 'yan uwa musulmi. Ya ku 'yan uwa musulmi, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Imamu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana akan tausayi da rahama da tausayawa tsakanin 'yan uwa musulmi, musamman irin wanga yanayi da muka huskanta na shirin azumin watan Ramadan, musamman wanga lokaci da musulmi suke da buƙata su samu sauƙin yadda suke huskantar Ramadan. 'Yan kasuwa da sauran attajirai, ya zama wajibi gare mu mu dubi halin da ƙasarmu Najeriya take ciki, mu dubi halin da talakawan Najeriya take ciki. Ku tsarci Allah, ya ku 'yan kasuwa, kada ku ƙara tsananta ma al'umman musulmi. Duk wata al'umma ta duniya, idan tana shirye-shiryen bukukuwan ta, koda ta kahirci ta, idan ba ta rage farashi ba, ba ta ƙarawa. Da haka, ya ku musulmi, ku tsarci Allah. Ya ku 'yan kasuwanmu, ku tsarci Allah. Ya ku masu sayan suga ku ɓoye sai lokacin buƙata ku ƙara farashi, ku tsarci Allah. Ya ku masu sayan kiret-kiret na kwai ku ɓoye, ku tsarci Allah. Ya ku masu sayan bombita da sauran abubuwan da kun san 'yan uwanku musulmi suna da buƙata da su, ku ɓoye, ku tsarci Allah. In dai ɓoye wannan kun yi ne don watan Ramadan, ku tausaya ma 'yan uwa musulmi, ku sassabta farashi, wannan babu laihi gare. Amma abin ban haushi, abin bakin ciki, farashin da ka saba da shi wata 11, Sha'abana na kai kusan ƙarshe sai ga kayayyaki duk inda ka zo kasuwa babu. Sai Ramadana ya tsaya sai a fituwa, ana fituwa sai a ƙara kuɗi, ko baka da iko magana a ce ai man fetur ka tsada. Wallahi ku tsarci Allah. Ubangijin da ya baka dukiya yana nan yana kula da kai. Inda ka sayo ya san abin da ka sayo, ya san farashin da ka sayo, ya san manufarka ga al'umma. Ku tsarci Allah, ku zan masu rahama, ku zan masu tausayi. In ba ku iya rage ma musulmi farashi, don girman Allah ku bar farashin nan ya tahi yadda muka saba a cikin Rajab da Sha'ban, Ramadan ma mu samu wannan rangwame. Mu tsarci Allah gaba ɗaya, mu yi mu'amala mai kyawu tsakaninmu, ya ku yan uwa musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Muslim cewa duk wanda ya yi rangwame, ya tausaya, ya kwaranye baƙin ciki ga ɗan uwansa mumini a nan duniya, to Allah zai kwaranye mai baƙan cikin lahira. Da haka 'yan kasuwanmu, attajiranmu da sauran waɗanda wani ma bai kasuwanci sai wanga lokacin, sai ga yana lodo kwai yana tarawa saboda musulmi za su yi azumi. Wallahi mu tsarci Allah. Duk wanda ya yi ma ɗan uwansa rangwame, ya share masa hawaye lokacin da yake buƙata, ranar alkiyama Allah zai share mai nashi hawaye, ya yi masa rahama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ma musulmi sauƙi, duk wanda ya ma matsananta sauƙi, wanda ke cikin tsanani. 'Yan Najeriya muna cikin tsanani, ya ku bayan Allah. Tsaro ya buwaye Najeriya, muna cikin halin da shekarun da na wuce ba mu shige shi ba. In wancan lokaci an hi kashin al'umma, yanzu ko an hi talauta al'umma.
An ƙone dukiyoyi, an ƙone gonaki, an amshi dabbobinmu gaba ɗai, an yi gaba da su, an mai da masu dabbobi sun koma talakawa, an mai da masu kuɗi talakawa. Mai kuɗin ƙauye bai da ikon ya zauna garinsu, in ba haka ba a zo a kame shi, 'yan miliyoyin da ya aje dole a ɗauka a kai a amso shi. Ba mu da kowa sai Allah, ba mu da kowa sai Allah, ba mu da mai maganin tsaro gare mu sai Allah, ba mu da mai muna maganin cin hanci sai Allah. Da in hanci aka ci, yanzu Najeriya kai aka canyewa gaba ɗaya. Don haka bayin Allah, wallahi mu koma ga Allah, mu tsarci Allah, mu dawo tsakaninmu da 'yan uwanmu, mu yi zan masu rahama da tausayi. Wallahi in muka zan masu rahama da tausayawa, duk abin da aka gare ka, ka zan mai tausayi. Talaka ka zan mai tausayi da addu'a ga mawadata da shugabanni, shugabanni da mawadata su zan masu tausayawa. Wallahi watakila da wannan Allah ya dube mu da rahama, sai ya yaye muna musibar da muke ciki. Wanda duk ya suturta musulmi a nan duniya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai ruha mai asiri ranar alkiyama. Kenan faljaza'u min jinsil amal, abinda kai shi za a yi ma. Da haka mu yi rahama, mu yi tausayi, mu sassabta, mu sassabta, mu zan masu rahama ga 'yan uwanmu musulmi. Ina amfanin kana musulmi, ina musulmi, tun da lokacin ibada ta dole ta zo ka tsananta min? Ina musuluncin naka? Ina abin da musulunci ya koyar da kai? Ina karatun da tarbiyyar da musulunci ya yi maka? Kana musulmi, ina musulmi, rahama sai ta ɗebe tsakaninmu, tausayi ya ɗebe tsakaninmu, babu rahama, babu tausayi. Akan samu ɗaiɗaikun bayin Allah suna taimaka ma bayin Allah da taimako irin wanga lokacin ya zo. Akan samu gwamnati tana taimaka ma bayin Allah irin wanga lokacin ya zo, amma kuma mu wa mu wa mu mukan tsananta ma 'yan uwanmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mu ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ku tuna da ni fa, idan kuka tuna da ni, ni ma sai in tuna da ku. Kenan in ka tuna da Allah, ka tuna da ƴan uwanka na musulmi, ka tuna da Allah ya baka dukiyar, ka tuna da in kai rahama Allah zai maka rahama, ka tuna in ka tausaya Allah zai tausaya maka. Wallahi kana tausaya, kai ma kana zuwa sai Allah ya tausaya maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masu rahama, masu tausayi daga cikin bayi, Allah tabaraka wa ta'ala, ubangijin kowa da komai, shi kuma yana yin rahama gare su. Don haka ku yi rahama, ku yi tausayi ga mutanen da a ƙasa, ku yi tausayi ga sauran bayin Allah. Ubangijin da ke sama shi ma ya tausaya muku, ya yaye muku bala'i, ya sabka muku da arziki, ya ba ku zama lafiya. Ko kana da kuɗi, in baka da zama lafiya, ina natsuwa? Ka dube da masu kuɗi, masu gidaje karkara da kewaye, suna ta dawowa, suna dawowa cikin lugu, suna maciya da mutane don ka a zo a ɗauke su a kwashe kuɗi. Ina zama lafiya? Ina natsuwa? Wallahi mu zan masu tausayawa, sai Allah ya tausaya muna. Allah ka ba mu ikon tausaya ma 'yan uwanmu da gwargwadon abin da Allah ka ba mu na tausayawa. A wani hadisi sananne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa yana taimaka ma ɗan uwansa. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mafifici daga cikin al'umma shine wanda ya hi ga al'umma. Mafifici shine wanda ka tausayin al'umma, mai rahama ga al'umma, mai amfani ga al'umma, mai taimakon al'umma, mai jikan al'umma. Shi an mahihici cikin ku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya faɗa a wani hadisi na Imamu Muslim, ya ce lalle Allah tabaraka wa ta'ala yana yin azaba ranar alkiyama ga masu yin azaba ga al'umma nan duniya. Wace irin azaba? Masu tsananta ma al'umma. Waɗancan masu bindiga suna tsanantawa, su kashe mutane, su ƙwace dukiyoyi, su ƙone gidaje, su ƙone abinci. Ku ko kuna nan cikin gari da dukiyarku kuna tsananta ma al'umma. Wallahi duk mai tsanantawa ranar alkiyama Allah zai tsananta mai, Allah zai azabtar da shi. Allah ka shiryar da mu, Allah ka ganar da mu abin da ba mu gane ba. Jagororinmu, Da 'yan kasuwanmu da attajiranmu da shugabanninmu gaba ɗai, Allah ka ganar da su, ka faɗakar da su, ka ba su ikon yin abin da zai zama tausayawa da rahama da jinƙai ga al'umma gaba ɗaya. Ɗaukaka yana cewa ku yi taimako akan tsoron Allah, ku yi taimako ga junanku akan tsoron Allah. Allah yana cewa ku yi taimako akan tsoron Allah, amma kada ku taimaka, kada ku ƙarfafa, kada ku ba da goyon baya akan saba ma Allah subhanahu wa ta'ala da wuce dokokin Allah da ƙetare dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisi na Muslim, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wani mutum da aka yi mai tausayi, mai rahama, ya kasance yana baiwa mutane bashi, yana ba mutane bashi, mawadata ya sassabta musu, talakawa ya jinkirta musu, shi ya aikinsa. Ya kasance yana ce ma yaransa ko yaronsa mai kai da kawo cikin mutane, idan ka zo ka isko wanda a cikin tsanani ya yi ƙoƙarin ya biya bashi amma uzuri ya hana, ka yi mai rangwame, ka sassauta, ko a yahe mai ko ka sassauta mai har lokacin da Allah ya bashi. Ka rinka yin haka ko Allah zai tausaya muna mu. Wannan bawan Allah sai ya haɗu da Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya mai rangwame, Allah ya yahe mai kurakurai ne, Allah ya mai afawa sanadiyar rangwame da tausayawa da shikawa al'umma. A wata ruwaya, Allah tabaraka wa ta'ala da kansa da ya zo wurinsa sai ya ce, me yasa kaka yin haka? Ya ce gashi gashi. Ya ce to ai mu mun ka dacewa da yin rangwame, da haka ya ku mala'iku a yi mai rangwame, a kai shi cikin aljanna, a sa shi cikin rahaman mu, tunda ya zama mai rahama ga bayan mu. Allah ka shiryar da mu, Allah ka ganar da mu abin da ba mu gane ba. Allahumma hadina fi man hadait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait. اللهم من أرادنا والإسلام والمسلمين بعز فاجعل عز الإسلام على يديه، ومن أرادنا والإسلام والمسلمين بكيد فكده يا رب العالمين، ورد كيده في نهره، واجعل تدبيره في تدميره، واجعل الدائرة تدور عليه. اللهم أعز الإسلام، اللهم أعزنا بالإسلام قائمين، وأعزنا بالإسلام قاعدين، ولا تشمت بنا الأعداء والحاسدين. اللهم ارفع عن بلاد المسلمين الغلا والوبا والربا والزنا، وردهم إليك ردا جميلا. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم القدير يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وإلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.